Abun da na san na faɗa. Kuma wa'annan wani in bai zo sau ɗaya ji ba ma wani ya zo sau biyu.
Insha Allah ga munan sai ya da.
Yawwa, duk shekara 6n nan da nake ganin sa ido da ido ban taɓa masa ƙazafi ba. Domin ni mutum yanzu in ya zo ya ce mu yayi mafarkin shi, to wallahi ban san daɗin baccin da ake ji.
Ni ma haka, ni ma haka. Kowa ma idan wanda ke ƙaunar shi duk.
Yau ban sani ba. Yanzu yanda ya tambaye ni a yanda yake fitowa mafarki ba zan ma mishi ƙarya ba, zan ce ni kan ban sani ba. Amma in a ido da ido Shekara 6 ai ba kwana 6 ba kuma sati 6 ba.
Ido aka gani shi. Ba kwana
Insha Allah.
Da har zan mishi ƙarya da a ciki yanzu da na Kuma kamar yadda ya rufe mana sirrinmu a yayin da muke sirrinmu, babu wani annabi ko mala'ika ko sahabi da yake shauraron sirri.
Na wallahi. Babu.
Domin a lokacin da ya ce in zo ya kai ni gidan mahaddacin Alƙur'ani na farko ma, da muka shiga mun same su suna uzurin su ne, amma muna zuwa kowa ya nutsu.
Allahu akbar.
Ko sannu ba wanda ya gaya mana sai da muka gama abin da za mu yi. Domin a yanzu kamar yadda na saba faɗa, duk annabawan duniyan nan da zan gani ba wanda ba zan gane ba.
Allahu akbar.
Wallahi tun da ai na gan su.
Insha Allah.
Ai gani shi.
Ai kin ga shugaban su.
Ko ba haka ba? Ai ni ga nauce.
Insha Allah.
Ko ba haka ba? To amma a yayin da ya zo dai bani sako, sai nake ce masa gaskiya kamar ni dai yadda na saba faɗa ban taɓa buɗe sirrin mu.
Haka ne.
Ban taɓa ce ma wani ina Sai dai mamanmu ita ma ba ni na gaya mata ba.
Yi mana kina ganin shi.
Wata rana dai zo mun wuni ne tun da sassafe har ai sallar la'asar muna tare. To sai in ta ga lokacin sallah yayi sai take ɗaga ni in tashi in yi sallah. To in ya zo kuma ba gurin zuwa, ina zanne ne guri ɗaya, sai take ce mun tashi lokacin sallah. To idan ya fara bani labari sai yake shi kuma a yanda tsarinsa yake, abin da ya zo da shi yau gobe to na sama da Ko ba haka bane?
Ba shi bane a yi mana sosai ma.
To sai yake wata rana sai take ɗaga ni, sai ya da Hassana, na ce na'am, ki tashi ki sallah. Sai ya ce kai sayyada ki gaya mata in ji ni Muhammadu
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai sallan ta ke kina tare da mai sallah.
Allahu akbar.
Sai na gaya mata, sai na ce ta ce mun to ashe ku da bacci nake mai tafiya ba zai yi bacci Har in mai tafiya ne ma ya zo gun mai bacci, wata in dai har baccin ka ya nisa ruhin ka ya nisa sai ya taɓa ka.
A'a, wallahi ba zai yi ba. Wallahi ba zai yi ba. Allahu akbar. Ba za ka ma san abin da wanda ya zo.
Insha Allah.
Ko ba haka ba?
Ya dan mirgina.
Yawa to shi kenan sai akan cin abinci nan ma da take ɗaga ni kamar ran da zamu yi al'amarin a gida.
Allahu akbar.
Nan ma sai mata gargaɗi ya ce ki gaya mata in ji ni manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ci nata ta bar miki naki, ke kina tare da mai abinci ne.
Allahu akbar.
To a sanadin da ta sani kenan ita ma.
Ita ba ma.
Amma don mun tashi don mun ban kwana ya tafi, ban taɓa buɗan baki in ce mata ga abin da muka da shi. Ai domin shi ma ko ranan da ya zo da annaban duniya dukansu ba su ji sirrin mu ba. Ai ko ni ma ba zan faɗa ba.
Insha Allah.
Ko ba haka ba? To sai ranan da zai bani saƙon. Na ce masa, ya ce zai ba, ya ce mun sayyada sana, na ce na, ya ce mun yau na zo miki da wani babban al'amari. Sai na kama tsalle ina jin daɗi ina azazan bar duniya.
Allahu akbar.
Sai ce mun sarkin tsalle a baki san ma me na zo miki da shi. Sai na ce ban sani ba. Sai ce to yau zan aike ki gurin al'umma ta. Sai na ce la ilaha
Illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Na ce wallahi wallahi ya rasulullahi ba zan faɗa ba, ban ma nemi ji ba
Allahu akbar.
Domin in na ce na ganka za a ce ƙarya nake yi, ba kai na gani ba aljani na gani.
Imana.
Subhanallah. Iyyazu billahi.
Ko ba haka ba?
Yan wutan kuma haka
Wallahi sayyada Hasana, kun shiru to kuje. Sai ce mun sayyada Hasana, na ce na, ya ce wallahi babu wani iblis ko aljani da ya isa ya fara tsari na wai dai domin ya zo gurin ke ce shine manzon Allah, Allah bai murƙusa shi ba ma kafin.
Allahu akbar.
Ya ce mun babu. Na ce haka ne. Ya ce muna jayayya da shi tun sallansa tun ƙarfe 3 na dare har wayewan gari ɗoɗar muna jayayya da shi akan ba zan fada ba.
Insha Allah.
Na ce to idan har ya yadda zan fada sai na ɗago al'umman gidan nan domin su zamo shaida.
Allahu akbar.
Imana haka ne haka.
Ya ce mun sai da suna ki haƙuri, ba kowa yake gani.
Gani na haka ne.
Na ce ko yawwa, na ce to wallahi ba zan faɗa ba.
Kamar yadda ke faɗa ɗin nan. Saboda arewa wannan ma haka.
Domin ni a lokacin da nake ta cewa ba zan faɗan ba, ya kai sau 30 yana riƙe kaina yana ce mun sayyada sana in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko yana gaishe ki. Ya kai baki 30. Kuma ranan da A yayin da yake ya fara gaya min saƙon, da ina kishin gida a jikinsa ne, sai na zaburan tashi, sai na fara kuka. Ya haɗa ni da babban al'amari.
Allahu akbar.
Ya cire rawaninsa ya ba da sai, ƙwarai kuwa, ya ba da Sayyidina Umar, ya ce share mata hawaye. Sayyidina Umar ya fara share mu, ya ce ba ni baka iya ba. To a lokacin ne da ya riƙe kaina haka, sai na ɗaga kaina haka, sai na ga kanshi a aske. To ni kuma a duk tsari na ne, a tsarin mu ni da shi, a tsari na da na ɗauka a jikinsa, saboda sakalcin da nake a jikinsa, duk abun da na gani kafin na yi magana ma sai na taɓa.
Allahu akbar.
Ƙwarai.
Allah a jikinsa.
Ko hula ya canza sai na ciro ta in ce wannan ba.
Kai,
Allahu akbar. Sayyada.
To nan ne na dafo kansa, na ce ya Rasulullahi, na ce masa Ƙwarai kuwa.
Kan ya Rasulullahi.
Na ce ya Rasulullahi, ya ce na'am. Na ce masa aski ne, ya ce mun sanya da bayan da babu. Ni tun da nake ganin askin manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
in ma ran da ya zo min da gayun askin ne, to wallahi talkwabo ne. Kansa na shi ban taɓa in kuma har suman ne, to fa tana da tudu, ba wai tudu sosai ba, amma ta kwanta har nan Kyan dai ba a misali.
Ana kwanta na. A dama.
Yawwa.
Dama.
To sai ya ce yawwa.
Amma fada bai abin da ke faɗa sosai ma.
Muna jayayya da shi.
Shiru.
Sai ya ce mun Sayyada Hassana, wallahi ki gaya musu duk wanda ya karyata ki a saƙon nan, ko a kan idonki ko a bayan idonki, don ki gaya masa ya daina sallah. Don wa yake sallah? Ai don Allah da manzon sa. Yawa, to mun yi aika ya ce ƙarya ne. Ya je mai gaya masa gaskiya, gaya masa al'amari kuma sai ya zo mu da shi. Na ce masa, ya ce abin da ya sa muka ce ya daina sallah saboda kare cuci musulman duniya. Musulmi a duk inda yake baya sallatan arni, shi kuma ya zama arni, ko ba haka ba? Yawa, to idan kuma har ya cuce su ya ci gaba da sallah, wallahi idan muka je kiyama sai mun cire musu hakkinsu da sun sallaci arni, domin musulmi baya sallatan arni. Wannan maganan kuwa ko da a soke ni da mashi ne ba zan bar faɗanta ba. Domin Allah ne.
Wallahi ina za ki bari?
Sallallahu alaihi wasallam, muna goyon bayan ki sayyada.
Wannan gaskiya ne.
Shi ya ce faɗa a sanar. To ni a nan ne suka juya maganar, suka ce na ce wai a daina sallah.
Ƙwarai kuwa.
Ni dai ya ce in dai da sarkin gane da 'yan izalan soro ba sa cikin al'umman duniya.
Insha Allah.
To wallahi.